Cikin labaran za a ji cewa Majalisar Dattawa ta musanta rahotannin da ke cewar ta amince a siya wa shugaban ƙasa Bola Tinubu sabon jirgin sama. Majalisun dokoki na ƙasa sun amince da tsawaita wa'adin kware-kwaryar kasafin kuɗin baɗi zuwa ranar 31 ga watan Disambar bana. Gwamnonin yankin kudancin ƙasar nan sun buƙaci a yi la'akari da ƙarfin da kowace jiha take da shi kafin aiwatar da sabon albashi mafi ƙanƙanta. A ƙetare ko za a ji cewa shugabannin ƙasashen Rasha da Congo sun yi wata ganawa a tsakaninsu a birnin Moscow. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa da na ƙetare yau Alhamis 21 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 27 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Majalisar Dattawa ta musanta amincewa da siyan sabon jirgi wa shugaban ƙasa Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Kakakin Majalisar Dattawa Godswill Akpabio shine ya bayyana hakan a yau a yayin da aka dawo zaman majalisar. Akpabio ya bayyana hakan ne biyo bayan wasu bayanan da mamba majalisar Sanata Opeyemi Bamidele ya gabatar, wanda ke cewa majalisar na da niyyar ba da goyon baya ga siyan sabon jirgin. Ya bayyana cewa wasu 'yan bani na iya da ke yin duk mai yiwuwa don ganin sun wargaza majalisar dokoki ta ƙasa. To hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo ya ce ana amfani da wasu jiragen sama masu zaman kansu da ke aiki a Najeriya wajen aikata almundanar kuɗaɗe da safarar miyagun ƙwayoyi da ma ƙarin wasu ayyuka da suka saɓawa doka. Keyamo ya bayyana hakan ne a Abuja a ma'aikatar a yau a lokacin da ya kaddamar da wani kwamiti da zai riƙa bibiyar ayyukan da ake gudanarwa ba bisa ka'ida ba a ma'aikatar a ƙasar nan. Duk da dai ministan bai bayyana sunayen jiragen saman ba, ya bayyana cewa ayyukan da suke gudanarwa ba bisa ka'ida ba ya sanya ɓangaren ya yi asarar biliyoyin daloli kuma yana haddasa manyan matsaloli na tsaro. A nan kuma Majalisar Dattawa ta tsawaita wa'adin kwarya-kwaryar kasafin kuɗin shekarar 2023 daga 30 ga watan Yuni zuwa 31 ga watan Disamba shekarar 2024. A yau ne Majalisar Dattawan ta tsayar da dukkanin wasu ayyukanta tare da amincewa da ƙudurin dokar wanda ke neman tsawaita yin aiki da kwarya-kwaryar kasafin kuɗin a cikin ƙasa da mintuna 20. Idan ba manta ba, a Disambar bara zaurukan majalisun dokoki na ƙasa suka tsawaita wa'adin gudanar da manyan ayyuka na kasafin kuɗi daga ranar 31 ga watan Disambar shekarar 2023 zuwa 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2024, bayan ta amince da naira triliyan 2.17 a matsayin kwarya-kwaryar kasafin kuɗin bara a cikin watan Nuwamba na shekarar 2023. Yayin da ya rage kwanaki 4 kacal watan yayi, wato watan Yuni ya ƙare, kwamitocin kasafin kuɗi na majalisun sun katse hutunsu inda suka yi zama a yau domin yin la'akari da tsawaita kwarya-kwaryar kasafin kuɗin gabanin komawar su hutu a ranar 2 ga wata mai kamawa. Zazzafar muhawara ta barke a zauren Majalisar Wakilan ƙasar nan a yau bayan buƙatar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike wa majalisar bisa neman tsawaita lokacin wani sashen manyan ayyuka na kimanin naira triliyan 21.83 na kasafin kuɗin shekarar 2023, wanda zai laƙume kimanin triliyan 2.17 cikin kasafin kuɗin a watan Disamba mai zuwa. Wasikar wadda kakakin majalisar Abbas Tajuddin ya karanta bayan gabatar da buƙatar ta shugaban ƙasa a cikinta, wanda ya buƙaci da a tsawaita wa'adin. Sai dai bayan da jagoran majalisar Farfesa Julius ya gabatar da karatu na biyu kan kudirin, shugaban tsagin marasa rinjaye na majalisar Kingsley Chinda ya nuna damuwarsa kan buƙatar da aka aiki da ita. Yayin da Chinda ke mayar da martani kan buƙatar, ya ce wannan kuskure ne ƙarara ga ƙasar nan, inda kasafin kuɗin ke cin karo da juna. Da yake nasa jawabin, kakakin majalisar Abbas Tajuddin ya buƙaci 'yan majalisar da su mara baya kan tsawaita kudirin, inda ya ce dukkanin ayyukan da za a yi suna da alaƙa da harkokin tsaro.
Ƙungiyar gwamnonin kudancin ƙasar nan ta yi kira tare da nuna damuwarta kan tsadar rayuwar da ake fama da ita, tare da yadda kowace jiha za ta biya sabon mafi ƙarancin albashinta. Ƙungiyar ta buƙaci kowace jiha ta sahale tare da yin yarjejeniya kan sabon mafi ƙarancin albashi da ƙungiyoyin ƙwadago. Wannan wani ɓangare ne na lalubo mafita ga gwamnonin bayan wata ganawa da suka yi a birnin Abeokuta na jihar Ogun a ranar Litinin. A wata wasikar bayan taro wadda aka raba wa manema labarai a yau, ƙungiyar ta yi kira da a yi duba da kasan da ake samu daga tarayya. Majalisar Kolin Jami'ar Abuja ta naɗa farfesa a ɓangaren shari'a da tafi ƙarancin shekaru a jami'ar Aisha Mai Kuɗi a matsayin muƙaddashiyar shugabar jami'ar. Mai Kuɗi, wadda ta kasance farfesa a ɓangaren shari'a, ita ce mataimakiyar shugabar jami'ar a halin yanzu. A cewar sanarwar da shugaban jami'ar mai barin gado Farfesa Abdulrashid ya sanar ya fitar, ya sanar da naɗin nata ne biyo bayan zabanta da aka yi a ganawar majalisar zartaswar jami'ar wanda aka gudanar a ranar Laraba. Naɗin na Mai Kuɗi dai na wucin gadi ne har zuwa lokacin da majalisar gudanarwar jami'ar ta amince da kasancewarta shugabar jami'ar. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya buƙaci babban mai shari'a na babbar kotun tarayya da ke Abuja, mai shari'a John Tsoho, da ya sauya shari'ar da ake yi masa kan zargin almundahanar wasu kuɗaɗe zuwa birnin Lokoja. A cewar Bello, ya shirya tsayawa a kotun ta Lokoja, wanda a nan ne wajen da ake zarginsa da almundahanar kuɗaɗen. A yayin zaman kotun na yau, Bello, wanda ya samu wakilcin lauyansa Adeola Adedipan San, ya shaidawa mai shari'a Emeka Nwite cewa ya aiki da buƙatar sauya kotun da za ta saurari ƙarar zuwa babban mai shari'a domin jin matakin da zai ɗauka. Adedipe ya ce an buƙaci komawa Lokoja ne saboda babbar kotun tarayya da ke Lokoja tana da huruminta saurari ƙara a jihar. A yayin da ake tsaka da cece kuce kan kudirin gyaran dokar masarautu a jihar Sokoto, a yanzu haka babbar kotun jihar ta umarci gwamnan jihar Ahmad Aliyu da ya dakatar da tsige wasu hakimai guda biyu daga cikin 15 da ke jihar wanda aka sauke kan kujerunsu a lokacin baya. Hakimin Tambuwal Buhari Tambuwal da na Kebbe Abubakar Kasim ne suka samu umarnin kotun. Hakiman biyu suna daga cikin waɗanda gwamnatin Sokoto ta sauke daga kan kujerunsu bayan zarginsu da tallafawa harkokin rashin tsaro a jihar. Mai shari'a Kabiru Ahmad ya umarci gwamnan tare da kwamishinan shari'a na jihar da kuma majalisar sarkin musulmi da kowa ya tsaya kan matsayinsa har zuwa lokacin da za ta kammala sauraron karar da aka shigar gabanta ta hannun lauya Ibrahim Abdullahi San. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja a yau ta tabbatar da naɗin tare da mai gurbin Prince Kadri Asama San a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar Labour bisa zaɓen gwamnan da aka sanya ranar 21 ga watan Satumba domin aiwatarwa. Ta cikin hukuncin da mai shari'a Emeka Nwite ya yi, ya amince da martanin da lauyan nasa Johnson Usman San ya yi kan cewar jam'iyyar ta bi tsarin da dokar zaɓe ta 2022 ta yi tanadi tare da sauran ƙa'idoji da aka bi wajen zaɓar Asama. Jam'iyyar a ranar 23 ga watan Fabrairu ta shirya zaɓen fidda gwani na gwamna a jihar, inda Olumide Apata ya samu nasarar lashe tikitin takarar jam'iyyar. Nan kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka na fuskantar babban ƙalubale wajen tura dakarun soji masu yaƙi da ayyukan ta'addanci a nahiyar sakamakon matsaloli na rashin kuɗi. An bayyana haka ne a yayin wani taron ministocin kuɗi da na tsaro na ƙasashen wanda aka shirya domin tattauna irin matakan da za a ɗauka kan farfaɗo da ayyukan dakarun soji na yankin domin yaƙi da ta'addanci da kuma magance matsalolin sauyin gwamnatocin farar hula da ake samu. An shirya taron ne biyo bayan umarnin da jagororin ƙungiyar ECOWAS suka bayar na buƙatar ɗaukar matakan gaggawa domin tunkarar ayyukan ta'addanci da ke neman wuce gona da iri a nahiyar Afirka. Ministan tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya yi tsokaci kan matsaloli na rashin kuɗi da ƙungiyar ke fuskanta. Yana mai cewar shirin tura bataliyar soji guda 5,000 a kowace shekara zai laƙume dala biliyan 2 da miliyan 600, a yayin da kuma tsari mafi sauƙi na tura dakarun soji 1,650 zai cinye wa ƙungiyar tsabar kuɗi dala miliyan 48 a kowace shekara.
Rundunar sojin ƙasar nan ta ce kimanin 'yan ta'adda 2,245 ne aka halaka daga tsakanin watan Afrilu zuwa Yunin bana. Ta kuma ce an kama wasu 'yan ta'adda da masu taimaka musu har guda 3,682, a yayin da aka kuɓutar da mutane 1,993 da aka yi garkuwa da su. Daraktan yaɗa labarai na rundunar Edward Buba ne ya bayyana haka ga manema labarai a shalkwatar rundunar da ke Abuja. Ya kuma ce dakarun sojin sun gano makamai 2,783 tare da tarin harsashin bindiga har 64,547. Bugu da ƙari, ya ce dakarun rundunar masu gudanar da sumami da Delta Safe sun hana satar wani ɗanyen mai na sama da naira biliyan 10. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce kimanin masu ƙwace waya 985 da 'yan fashi da makami 73, sai kuma waɗanda ake zargi da ayyukan garkuwa da mutane guda 70 ne suka fada komarta a cikin watanni 2 da suka gabata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna Ali shine ya bayyana haka a yayin wata hira da manema labarai a Kaduna. Ya kuma gode wa ɗaiɗaikun al'umma da sauran masu ruwa da tsaki waɗanda suka dafawa yunkurin rundunar wajen ganin ta samu wannan nasara a cikin watanni 2 da suka gabata. Dakarun sojin ruwan ƙasar nan sun samu nasarar lalata waɗansu haramtattun matatan mai guda 10 wanda suke iya tace lita 10,000 da ɗanyen man da aka sato a ƙaramar hukumar Nambe da ke jihar Bayelsa. Kwamandan rundunar Captain Ifeanyi Chukwu shi ne bayyana haka ga manema labarai, yana mai cewar rundunar ta sake ɗaura ɗamara domin ganin ta kakkaɓe haramtattun matatan man fetur da kuma satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Ya ƙara da cewar rundunar sojan ruwan ƙasar nan za ta tabbatar da ganin an ci gaba da ribatar arzikin da ake samu daga yankin domin ba da gudunmawa ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike da sunayen wasu mutane uku da yake son a tantance domin naɗa su kan matsayin shugaba da sakatare da kuma wakili a hukumar kula da ayyukan jami'an 'yan sanda ta ƙasa. Sunayen da aka tura wa zauren majalisar dattawa a yau sun hada da tsohon mataimakin sifetin 'yan sanda na ƙasa DIG Hashim Argungu a matsayin shugaba, sai Chief Onyema Uche a matsayin sakatare da DIG Tayo Lakano mai ritaya matsayin wakili a hukumar. Idan ba manta ba, shugaban ƙasa ya sauke Solomon Arasi daga kan matsayin shugaban hukumar a farkon watan da muke ciki. Wannan naɗi na zuwa ne a yayin da ake cece kuce tsakanin sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun da kuma hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa kan batun ɗaukar sabbin jami'an 'yan sanda, wanda har ta kai hukumar na yin kira ga Tinubu da ya sauke sifetin 'yan sandan daga kan kujerarsa. A daɗin mutanen da suka mutu, wato adadin mutanen da suka mutu kenan a gobarar masallaci da matashi Shafi'u Abubakar ya haddasa a garin Larabar Abasawa da ke karamar hukumar Gezawa a jihar Kano ya ƙaru zuwa 23, inda a yanzu mutum biyu suka rage masu rai cikin waɗanda gobarar ta yi wa illa a watan Mayu. An gano cewa ɗaya cikin biyun da suka rayu na ci gaba da zama a asibiti da karɓar kulawa, yayin da aka sallama ɗayan ya koma gida. Rahotanni sun bayyana cewa Abubakar ya watsa fetur tare da kulle ƙofar masallacin, sannan ya cinna wa masallacin wuta yayin da mutane sama da 30 ke gabatar da sallar asuba. An dai gabatar da wanda ake zargin da aikata laifin a gaban kotun shari'ar musulunci, wadda mai shari'a Halhalatu Zakariya ya saurari karar, kuma a yanzu haka an kama shi a gidan gyaran hali. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tarbi shugaban ƙasar Congo Denis Sassou a fadar Kremlin a ranar Alhamis. Sassou dai shine shugaban ƙasa a Afirka ɗaya da ya kai ziyara Moscow a kwanan nan, a daidai lokacin da Rasha take ƙara ƙarfafa alaƙar ta da ƙasashen nahiyar Afirka tun a shekarar 2022. Sassou ya yaba wa Putin bisa irin gudunmawar da yake bayarwa wajen ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Shugaban ƙasar Congo dai ya kasance a Rasha tun ranar Talata. Wannan ne karo na biyu da ya kai ziyara ƙasar a cikin shekara guda. A watan Yulin da ya gabata ya je St. Petersburg don halartar babban taron Rasha haɗin gwiwa da ƙasashen Afirka. Ana sa ran wannan ziyara za a gama ta da sanya hannu a yarjejeniyoyi akan haɗin gwiwa a ɓangaren kasuwanci da tsaro da dai sauransu. A nan kuma ana sa ran shugabannin ƙasashen Turai za su bayyana zaɓin suna manyan mukamai a shugabancin ƙungiyar Tarayyar Turai a taron kwanaki 2 da za su yi a birnin Brussels. Shugabar hukumar ƙungiyar ta yanzu Ursula von der Leyen na shirin gabatar da sunayensu a karo na biyu. A yau ne shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya jaddada goyon bayansa ga Ursula da za a tantance a wa'adi na biyu a shugabancin hukumar Tarayyar Turai. Taron yana samun halartar shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya gode wa shugabannin ƙungiyar ta EU saboda fara buɗe taron da tattaunawa kan yadda ƙasar za ta kasance mamba a ƙungiyar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta ce ta ƙaddamar da fara bincike kan zargin da ake yi na fallasar bayanan 'yan ƙasa ga hukumar kula da katin ɗan ƙasa ta NIMC. Ministan sadarwa da fasaha da tattalin arziki na zamani Bosun Tijani shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar a shafin sana X, wanda aka fi sani da Twitter, a yau. Ministan ya ce hukumar ta NIMC da hukumar kare bayanan 'yan ƙasa NDPC na yin bincike akan al'amarin. Tijjani ya ce ya haɗa kai da takwarorinsa na ma'aikatar harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo, ya kuma ƙara da cewa suna yin ƙoƙarin su a kai. A wani labarin kuwa, hukumar kula da kasuwar hannayen jari ta ƙasa SEC ta ce ita ce ke da iko da alhakin saka ido kan dukkanin wani abu da ya shafi harkokin kuɗin intanet na crypto a ƙasar nan. Shugaban hukumar Dr. Emomotimi Agama shine ya bayyana haka a yayin taron farko na ƙungiyar masu hada-hadar hannayen jari ta ƙasa da aka yi Abuja. Ya bayyana kuɗin intanet na crypto a matsayin wasu kuɗi da ake samu ta hanyar amfani da fasahar zamani. Ya kuma ce akwai nau'ikan kuɗin crypto sama da 15,000, amma na Bitcoin ne ya fi shuhura a tsakanin su. Bugu da ƙari, ya ce hada-hadar kuɗin crypto da aka yi cikin ƙasar nan daga tsakanin watan Yuli na shekarar 2022 zuwa Yunin shekarar 2023 ya kai dala biliyan 56 da miliyan 700.